Mutuwa kake magana. Na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karan mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa laƙabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar?
Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni Baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata.
Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya kashe su.
Umarni kawai nake jira, a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ba mu ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce. Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba.
Wai me yake faruwa ne tun ɗazu ka zo ka zauna a nan gurin sai faman tsaki yake yi?
To ba dole in ta tsaki ba. Abubuwan ne daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Yanzu gaba ɗaya na kasa samun nutsuwa. Suturar kirki in saka na kasa. Kin gane, na yi magana ne da DPO. Mun yi magana, ya ce min idan ina so wannan kes ɗin ya mutu, to dole ne fa sai na ji na samu Nazifin nan, na yi magana da shi, ya zo ya yi magana ya ƙaryata abubuwan da aka faɗa akan wannan matar. Amma in dai ba haka ba, to muna ruwa da matsala. To ina zan sa kaina? Shi kuma gashi wannan Nazifin gaba ɗaya bai ba. Saboda daga lokacin da kika je gurinsa za ki gane cewar gaba ɗaya ba mutum ne cikakke ba, don cikakken mutum shine mai cika magana idan yayi.
To, ya za a yi? Haka za ka daure zuciyanka ka yi haƙuri ka je ka same shi.
Haka ne. Bari to bari in je in same shi.
To kaga, yanzu ka tashi ka je ka yi wanka ka shirya sai ka tafi, saboda kar ka je ya ganka a barkice.
Ya zan yi wani shiri zan yi? Ai ni da ki ƙara ganin na wani fanta ma yanda ya kamata sai in na tabbatar kes ɗin nan ya mutu. Kin fahimta? Amma in kawai haka zan tafiya ta in ji.
To Allah ya kawo mana ƙarshen shi.
Amin. Sai na dawo.
To, a dawo lafiya.
Allah ya saki min addu'a.
Allah ya kiyaye.
Mai gida sai ziri ake ba bayani.
To ai kin san girkin ki. In dai kika kawo abinci kika ajiye mun, kin san haka nake, in na fara bana magana.
Gaskiya ne.
Amma duniyar nan tamu akwai abubuwan al'ajabi da yawa.
To me ya faru kuma?
Wata mace aka kawo mana ƙara. Wai ta kashe ƙawarta.
A'a, wani irin ta kashe ƙawarta?
Mu dai abin da suka kawo mana ke sanar da mu kenan, wai ta kashe ƙawarta.
Ƙawarta.
Amma kuma ba fa wata hujja da suka faɗa na ga yanda aka yi ta kashe ta.
Haka kawai suka ɗauko magana suka kawo, ba kuma shaida ba wani tabbatarwa.
Haka kawai suka kawo.
Anya mutum zai mutu haka kawai?
Kuma fa kin ga wannan magana taki gaskiya ne.
To,
Amma kin ga sau da yawa akan kawo mana irin wayannan ƙorafe-ƙorafen na musamman 'yan mata, a ce sun je sun yi ciki, an je cirewa sun mutu.
To,
To yanzu saboda Allah, su iyayen ina suke?
to ai abin da za ka yi la'akari.
Me yasa su iyaye ba za su sa ido akan 'ya'yansu ba?
Ai baka sani ba. Yanzu yawanci abubuwan ne dai sai a hankali. Ka san ƙaddara aka ce ta riga fata.
Eh, an ce haka ake faɗa.
Ko ba haka ba ne? Wani abun Allah ya ƙaddaro shi ba yadda za ka iya. Iyayen nan ai ba wadda za ta so a ce ko ƴarta ta je ta yi ciki ko ta yi wani abu. Sai dai an ƙaddara da irin da yadda ake faɗan da ya ƙaddara ta haukan shi ne kawai a magana.
To, amma dai gaskiyar magana ya kamata iyaye su dinga sa ido akan 'ya'yansu.
Wallahi to suna sawa yaran ne sai a hankali kawai. Ya za mu yi?
Saboda wannan magana nake miki ta wannan magana cikin nan ta yi yawa yanzu gaskiya. Ta ana yawan kawo mana wannan ƙorafe-ƙorafen sun yawa.
Ka ci abincin nan naka, dan Allah zai yi sanyi.
To, ai abun ne da rashin jin daɗi.
Ha ba daɗi kan amma ci abinci dai.
To, na ji, na gode.
Ya mace haske samun ya mace bai kyautar Allah wasu ba su gane ba.
Hello. Anti Basira, dan Allah dan Annabi ki rabu da ni. Ba dai kun je kun sa an kama ta ba? Shikenan, idan dai ba ta da haƙƙi a ciki za ku ga sakayya Ubangiji akan ku. Ni kike cewa dan ƙwaya? Ni kike cewa dan ƙwaya? Okay, ki jira ni ga nan zuwa gidan zaki gani, ki jira ni. Idiots.
Assalamu alaikum. A duniya bacci ma take. Ke Siyama? Siyama?
Umma.
Wato bacci kike? Kina cikin jin daɗi ke ka hankali ki a kwance.
Hankalinki shiru. To na zo ne in shaida miki. Kin ga mahaifinki? Zaune muke da shi muna magana. Sai nake irin dan abin nan in ji meye ra'ayinsa a game da harkar irin wannan abin da ya faru a kanki. Na ce kin ga yan mata yanzu sai kaga ana ta yaudarar su, sai su zo suna ciki, ana musu ciki, ana yaudarar su. Kin ga masifa da bala'in da ya ɗauko? Siyama tun daga nan nace mun shiga uku. In ke ce fa ya gane cewa ke ce da cikin nan.
Umma dan Allah ki haƙuri, wallahi zan san abin da zan yi insha Allah.
Dole mu shiru. Kin san da ake haihuwa ne? Ki ce zaki san wani abin da zaki yi? Dama kin san abin da zaki yi ne kika yi wa cikin? Kin ja min bala'i da masifa, ni ma za ki girgide min nawa auren? Ina zaune kalau? To shikenan. Burinki ya cika. Ke ma wallahi ba za ki iya zama a nan ba, don korarki zai yi. Ni ma ina barin gidan nan shikenan, kowa sai kama gaban shi.
Guys, an yi sa ni kuke ji nake jin wani iri. Ga abinci ai muku oda mu kuma ku ci. Ni kaɗai zan ke ci?
Kakka damu wallahi. Ni yanzu na gama cin abinci.
Sai dai kai wato kawai mutumin nan.
Eh, kina ji na?
Ina ji ake ciki.
Yau so nake duk inda kaɗi yake a nemo min shi. Shine dalilin da yasa nake yin ɗak yanzu. So nake a nemo min harka wadda zan kwana ana sabgogi ko ba haka ba mutumi na.
Ka ji namijin gaskiya.
Gaskiya ne.
Wallahi da gaske nake.
Akwai kwalba ɗaya da na zo da shi. Sauran suna asibiti da na san kwalba ɗaya ba zai maka ba. Sai dai ka haɗa da ƙwaya.
Ba za ta yi ba.
Ka ji ko? Na gaya ma ai ba a rasa nono a riga ai.
Wannan yarinya ce.
Na gaya ma ai.
Abin da za a yi yanzu ko kuɗi zan bayar sai a samu mana shi da yawa a yadda zai isa.
Eh. Ah, haba kaka wanda mu komai za a samu amma kamata a ce wannan treatment da za mu a hotel muke.
Yes.
A yarinya ta je mu ƙwaƙwalwa.
Ka san me nake tunani? Eh, ai akwai wani lissafi da nake. Akwai wasu kuɗaɗe da za a tura mai gidana, kuɗin ma ta hannuna za su biyu. Don haka ana tura su komin dare za ki ji na wanko ki.
Ka ce yau za a yi cin kai.
Mutumi na hakan ya ma?
Ai ba zai yiwu wani dama in kwana sai kai na ba wani abu ba zai yiwu ba.
A ba zai yiwu ba,
Ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba Alhaji.
ba zai yiwu ba, kai ba hayaƙi ai kogo ne.
A ba zai yiwu ba.
Ba zai taɓa yiwuwa ba.
Zai yiwu wallahi.
Na gode. Kai mutum ne.
Ya ake ciki ne?
Kai mutumina, kai dai da lemu babu dama, kana son shan lemu wallahi.
Ai mutumina idan ban sha lemon nan ba bana gane komai. In ga ma zai yi san magani.
Kai.
Subhanallahi.
Salatin me kake? Ita da take ciki take neman mafita kuma shine kake mata salati?
To daga.
Hello? Okay, Siyama.
Ni fa ina cikin matsala Bello.
Kai. Ai na san ni kullum a cikin matsala kike. Ba za ki taɓa fita daga cikin matsala ba face sai kin cire tsoro daga cikin zuciyarki kin fasa kwai.
Ni fa ina jin tsoron mahaifina. Wallahi idan ya sani kashina ya bushe. To ni yanzu Bello yaya kake so in yi ne?
Kina ji na ko? Gaskiya ki daina ɓata wa kanki lokaci. Ki ma sani ni daga yau sai yau na fita daga cikin maganar ki kwata-kwata, ki je ki san yadda zaki. Yawa ga abokinsa nan za ku yi magana.
Oh, a.
Ko dai bakin ku ɗaya ne. A'a. Kin ga ki bari gobe da safe za mu yi abun da ya kamata mu yi ko kuma abun da zai yiwu. Kin ji ko? Kina ji na ko?
Zan zo gobe zan kira ka. To ni dai don Allah ka taimaka min.
Duk inda za mu neme shi lungu da saƙo ni na sani, ke dai kawai abin da nake so da ke ki zo kawai gobe. Kina ji na?
Haba, haba Bello. Ya kake irin wannan abu? Abokinka ne fa kai da zaka ba hanyar da za a rufa mai asiri? Kuma shine kai kake ta mai irin wannan buɗe-buɗe, wato duk inda yake ma ka san inda za a je a ci mai mutunci. Gaskiya Bello baka kyautawa. Ban kuma ji daɗi akan irin wannan kulle-kulle da kake da makirci ba, dan kai ma nan idan shi mai laifi ne, wannan ai kai ma mai laifi ne. Yaya mutum ana nema a dawo da shi kan hanya kana mai bitar kulle da irin wannan abun?
Wallahi barkaji. Ni har yanzu burina bai cika ban kai shi ƙasa ba. Har sai na ga na kai shi ƙasa wanwar sannan burina ya cika zan ji daɗi kama sani.
Ok, wato kashe shi kake so da kai kenan. To Allah ya shirye ka.
Amin.
Allah ya canja maka wannan zuciyar taka mai tauri kamar ta kafiran farko.
In kai ma Allah ya shirye ka ka daina bin sa.
Ai ni shiryayye ne. To ka tabbatar da cewa abin da kai wani sai Allah ya ma, kuma imaninka ba zai cika ba sai ka so wani abin da kake so kanka. Shi Allah ya shirye shi, kai kuma ka je kai ta tsugudidinka in zaka shirya.
Ya kamata a kira Bilkisu a faɗa mata halin da ake ciki.
Ko za ta iya taimakawa da wani abu a gurin Nazifi ko?
Gaskiya kin san ba zan iya kiranta ba. Dalili ko shine mijin nan nata mai matsala. Yanzu ina kira ya ji cewar da ni ta yi waya zai iya juya abin ya zamo daru. So ni ina ganin me zai hana ke ki kira ta da kanki so that duk maganar da za mu yi kin san me zan tattauna da ita, so sai ki gaya mata.
Ba ta yi fikin ba ne. Amma na san za ta kira ni.
Ƙara gwadawa. Maybe network ne.
Hello, Bilkisu.
Na'am, Yusra. Wayar tana ɗaki ne, ni kuma na je in kulle ƙofa ne.
Yauwa, dama yayanki ne ya ce yana son magana da ke? To sai na ce bari in kira ki.
Ki ba shi wayar to.
To gashi.
Hello, assalamu alaikum Bilkisu.
Hello, yaya Mahmud.
Yawa, abin da nake so da ke shine ki yi duk yanda za ki yi ki tabbatar da cewar mijinki goben Allah ya kai mu ya je police station ya ba da shaidan nan.
Wallahi yaya, kaman ka sani abin da yake faɗa kenan, wa ƴan uwana suna shiga magana.
Eh, na ji, ke da ki wannan ƙoƙarin ki tabbatar min ke da ki sa ya ji.
To yaya Mahmud, na gode, sai da safe.
To, sai gobe.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta, shi ne ke keta, baiwar Allah.
Me ya faru?
Kin ji ko? Ana gaya miki. Ki rabu da kawai in ka san mutum. Wai ya balbale ta da faɗa, wai an je ana haɗa ta, ta je tana haɗa shi da ƴan uwanta. Suna shiga abin da bai shafe su ba.
Kaga, dan Allah ka daure ka ci abincin nan ko kaɗan ne. Kaga fa duk yau baka ci abinci ba.
Ba ki gane ba ne.
Ka yi haƙuri dai ka ci abinci ko ba yawa.
Inda zan ci ke kin sani ina son abinci, ina son girki. Amma tun da kika ga na ɗaga masa ƙafa kin san cewar ba zan iya ba ne. Wallahi ji nake ina ci kamar darbejiya nake ci.
To ai saboda na san baka wasa da abinci shi yasa na ce maka ka ci ko kaɗan ne.
To zan ci, amma idan kira ki bani.
Salamu alaikum. Na ce ya magana wannan abin nan ɗin an sayar? To gonar bayan gidan mai lotso fa. Kuɗin nan sun ƙi haɗuwa kawo a je can ma a haɗa duk ya ba da kuɗin tunda Allah ya sa da yana gari. Yau sai a tarkata min. To ka ai magana ce babba. Kawai a karɓi kuɗi, kawai a karɓi kuɗi. Na sallama, na sallama. Eh.
Ki Anti Wasira.
Nazifi.
Bakin ce ni dan ƙwaya ba ne. To na shigo miki a ƙwaya gidan ne.
Ah!
Yau zan nuna miki ni dan ƙwayan ne kamar yadda kike faɗi.
Nazifi, ka kiyaye ni wallahi. Ni ma fa wallahi tallahi dan dai ka tarar ban shirya ba ne. Qur'ani da sai na ci mutuncinka. Bakin ba samu da zan tsaya da ke na iska ne, bakin mutsiyaci. Ai ba zan jira shi.
Nazifi, me ya faru?
Haka kawai kin ga ya zo wai har cikin gidan nan da yake fitsararre ne shi, wai ni zai daga.
Wallahi zan miki a hakan saboda ke cikakkiyar munafuka ce.
Hajiya.
Na rantse Kulu.
Munafuka ce, munafuka ce na ce.
Anti ki fa
Ƙarya ne, ba zan dake ki wallahi.
Kulu.
A'a, wallahi dukan ki zai anti.
Sai in ji miki rauni na rantse ga Allah.
Ki bari mu yi 'yan shekara wallahi.
A'a anti, a'a anti, a'a anti, a'a
Za ki dake ni?
Wallahi ki bari.
Okay.
a'a anti.
Ki bari.
Bata za ki dake ni, zo ki dake ni.
A'a dai, wallahi ka gurba, gurba.
Wallahi ki bari.
Na ce zo ki dake ni.
A
Ki
A'a anti.
shaye nake da ke kan da ki banza, da ki banza.
zo ki dake ni na ce. Ki dake ni na ce.
Wallahi ki da ki banza. A nan ki da ki banza.
Ka dake ni?
A nan nan.
Da ke kan da ki banza.
Ki zo ki dake ni na ce.
Da ki banza.
Ni zan dake ki.
Shikenan, shikenan. Sai ku ce ki tafi anti.
Amma raina bari ki gani. Ni a shirye nake.
Gashi nan.
In dake kan.
La ilaha illallah.
Wallahi Sai nuna mata ba za ta gudu.
Wayo Allah!
Ba ta ce miki ba ta gudu ba ita iska.
Wayo!
Ɗan ta kyauta ne fiye da haka.
Wayo Allah! Wayo! Jama'a ku kawo ɗauki!
Mara kunyan ƙarya. Maganin munafiki kenan.
Wayo Allah!
Don munafiki wannan shine ƙarshen sa.
Allah ya isa! Munafiki! Azzalumi!
Shine ƙarshen sa.
Wayo! Buɗe masa ya fita!
Duk wannan munafiki wannan shine ƙarshen sa.
Allah ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wallahi tallahi ta ƙara in ba sai na mata ba haka ba.
Mu je, mu je ka kwanta. Mu je ka yi haƙuri.
Allah ya tsine mu ne.
Mu je, mu je ka yi haƙuri.
Ba ɗan iska da ya sai mun irin wannan ya zauna lafiya.
Babu, babu, babu.
Ni ma ɗa ne.
Police station?
Wallahi police station. Daga can nake yanzu nan.
Ina jinki.
Yan Hajiya Dela ne suka kai ta police station suna zarginta, ko in ce ma sun ci sun kashe mata yar uwa, ta kashe musu yar uwa.
To ke barin tambaye ki, ya aka kika ji wannan labarin, ya aka kika san?
Mai gida kan gida kenan, ni ganauce ba wai jiyau ba. Saboda na je gidan Hajiya Binta muna zaune sai ga 'yan sanda wajen su uku suka tisa ƙyayyarta tana bayani, suna in ta je ta yi bayani a can suka tafi da ita. Ne saroro da ni.
An kira shi Nazifi mijin Bilkisun?
Ba dole ba. Ai dole na kira shi na gaya mishi komai da komai kuma za a ɗauki mataki insha Allah.
To a gaskiya abin da zan gaya miki, domin ke ce kika iya shiga nan shiga nan fita nan shiga nan fita nan, wallahi magana na maganan kisa ba abun wasa ba ne. Saboda haka ku yi gaggawar ɗaukar duk wani mataki da za ku ɗauka ku yi maganin abin. Kin dai ji abin da na gaya miki.
Wallahi nake gaya maka mai gida ina ciki tsallan tsallan tunda ku a gabana aka yi komai daga zance mata sai ta faɗi.
Ni dai na gaya miki.
Saboda haka yanzu mai gida gaskiya kai ma shiga za ka fito kafin mu a ciki mu muka kisa kwana ne ya ƙare shikenan sai a ce mu muka kisa.
Ba ki gane ba, ai maganan shiga a fita dama ya zama dole, amma idan kin ji abin da na gaya miki, ke ce shiga nan fita nan shiga nan fita nan, idan kin ji ki ji maganan kisa ba wasa ba ne. Duk abin da za a yi ya kamata ki maza maza a yi shi a wuce wurin.
Hello Bello. Kana ina? Ok, to gani nan zuwa yanzu ina so mu haɗu. To yau za mu haɗu da shi, kuma sai ya karɓi abin da ya shuka. Shikenan.
Matan nan akwai wata ƙullalliya a cikin zuciyarta. Yanzu ina zargin tana ƙoƙarin ɓoye 'ya'yan matan nan. Ku yi sauri ku je ku nemo mijinta. Shi ko mijin nata ya je ya nemo 'yar uwarsa, ku zo min da sunan gaba ɗaya.
Ranka ya daɗe. Ba ni da tabbas mijina ko yana gida yanzu. Ban sani ba wallahi.
To, ni ina ganin abin da za a yi. Ni mu je ni da ke gidan. Yallaɓai. Ni zan taho da shi, zan je in yi magana da shi. In Allah ya yarda matuƙar yana gidan zan taho da shi.
Ita 'yar uwar ta safa.
Suna can gidan rasuwa.
Damun ita matar tare suke da magrigaye gida ɗaya?
A'a, ni ban ma san ta ba sai yanzu, ba tare suke ba.
Shikenan. Ba wani abu, yawan Allah da za mu je gidan ko za a je gidan a taho da su har 'yan uwan nata gaba ɗaya a kawo mana sunan. Sannan ita ma hajiyan zan sa a kawo ta.
To, insha Allah mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Mun gode sosai.
In Allah yadda za mu yi hakan da yarda Allah.
Insha Allah. Mun gode ranka ya daɗe.
To, madalla.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai
Ya za a yi ka ɓata min lokaci tun da azufa na zo nan wajen ina ji.
Da Allah ki haƙuri. Kin san sha'anin iyaye, wallahi ina fitowa sai ga mahaifiyata ta zo ta mai da ni. Kin san iyaye fa duk abin da suka ce dole ka yi shi. Ki haƙuri.
To shi kenan, amma yanzu ina za mu same shi?
Gida za mu same shi mana. Kin san kullum yana gida, ba shi da wani sana'a yi illa zaman gida.
Baya sana'ar komai kuma Bello.
Mamaki kike yi?
To ta yaya yake samun kuɗi?
Mahaifiyarsa mana. Mahaifiyarsa ai tana da kuɗi ai. Mahaifiyarsa ita ce take bashi ci da sha ta tufatantar da shi har ta bashi kuɗin kashewa ma.
Dan kin san fa mahaifiyarsa mai kuɗi ce sosai, kuma ƴar Kano ta Jidda ce, kin san yadda suke da kuɗi.
To yanzu da ta mutu, yaya zai yi kenan ya ci gaba da rayuwa?
Oho, shi ya san yadda zai yayi. A ni dai kawai dai a yanzu ya ake ciki, kuma wani shawara kika yanke, me za mu yi yanzu?
Ina so ka bani shawara. Na kasa yi wa kaina alƙalanci akan wannan al'amarin. Mahaifiyata ce take so ta kai ni a cire min cikin nan.
Kin ga malama, gwara kin tashi tsaye ki kwatar wa kanki hakkinki, ‘yancinki. Duk wani ɓoye-ɓoye, nuku-nuku da kike wai kada mahaifinki ya sani, sai fa ya sani. Gwara ma tun da wuri kin fito kin sanar da shi ma me yake faruwa.
Ta ya zan bari ya sani bayan ni da kai da Nazifi nake so mu binne wannan abun? Idan har mahaifina ya san wannan al'amarin, to wallahi komai zai iya faruwa.
To, ni dai da ki cire ciki da ki bar ciki duk wannan ba matsala ta bace. Ni abin da nake so da ki, ki zo mu je gidansu inda matarsa suke, duk da ma 'yan uwansa ma sun sani, ki tayar musu da buyagi da cin mutunci wanda dole ne na farko ya ɗauki nauyinki wajen cin abincinki, tufafinki da kuma magani har sai kin haihu, ko kuma ya zo ya ɗauke ki ya kai ki asibiti ya cire kuɗi maƙudai a je asibitin da suka iya su cire wannan cikin.
Bello, maganganunka guda biyu ne. Na farko, ka yi magana akan cire ciki. Na biyu, ka yi maganan barin gidanmu. Ni dai har ga Allah ba zan iya barin gidanmu na koma wani wajen na zauna ba, kuma ba zan iya cire cikin da ke jikina ba. Ka ga dai yadda Amira ta kasance.
To, ni dai ina gaya miki da ki mutu a gidanku har gwara kin mutu a asibiti. To, na san dai ba za ki fahimce ni ba, kuma kina jin tsoron mutuwa wajen cire ciki. Kuma ko a gidanku ma wajen haihuwa za ki iya mutuwa. So da ki mutu ma a gidanku gwara ki mutu ma a asibiti. Kuma za ki haifi wannan yaron, kuma duk wani mahaluki a doron ƙasa idan ya kalli wannan yaron sai ya tsine miki. Kuma ki san da sani cewa wannan abu zai ci gaba da wanzuwa ne har ƙarshen rayuwar jaririn nan.
Amma fa kai ka san cire cikin nan babban laifi ne a wajen Allah.
Shikenan, tunda na iya yi na bisala sai an jima.
Kaga Bello, tsaya. Na amince.
Shikenan.
Ya mace haske samun ya mace baiwa ce, kyautar Allah ce, wasu ba su gane ba. Magana mai yinta, mai kunyar mai jinta, mai halin wauta shi ne ke ƙeta. Baiwar Allah wa zai gane ta, haka insan kowanmu duka mun bambanta. Ya mace wannan kyautar Allah ce, kowa ya san mai tarbiyya ce. Ya mace yaya ce kuma kanwa ce. Ya mace mun san lallai ummi ce.